Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin Tinubu dangane da rashin iya siddi. Yanzu haka ƙarancin man fetur ya darfafa birnin tarayya Abuja biyo bayan yajin aikin da direbobin tankokin dakon mai suka tsunduma a wannan Litinin. A karo na gaba, al'ummomin Ibadan a jihar Oyo sun mamaye kan tituna domin nuna takaici da damuwarsu kan yadda rayuwa ta yi tsada. Dukkaninsu ɗauke da kwalaye suna faɗin yunwa tana ta kashe su dalilin sakacin shugabanni. Sabuwar takaddama ta ɓarke a jihar Kano biyo bayan tauye haƙƙin hukumar Hizba da wasu ke cewa an yi dalilin sakin Murja Kunya ƙarƙashin umarnin gwamnati. Sai dai kuma wasu hadiman gwamna sun ce ba shi ya karzo man ba, kuma ba da umarninsa aka yi wannan ɗanyen aiki ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Za mu buɗe shirin namu na yau da zancen tsadar rayuwa wadda ta janyo a kullum ake samun tunziri daga wasu 'yan ƙasa, har baya ga kokawa da suke yi, wasunsu suka ga cewa koken baki ya zama tsohon yayi, gara su jure kowane irin ƙalubale su fito kan tituna su nuna damuwarsu ta hanyar yin zanga-zangar lumana kenan, wataƙila shugabanni sa gane cewa sun kai talaka bango. Wannan dai shine cikakken dalilin da ya janyo fitowar mutanen Ibadan kan titunan jihar Oyo domin haskawa duniya cewar sun gaji da gafara sa ba su ga ko da ƙaho ba. Mafi yawancin dubunnan matasan dai suna ɗauke da kwalaye da alluna masu ɗauke da rubutaccen saƙo da ke cewa ya isa haka nan, yunwa tana kashe mu, a kawo mana ɗauki, shugaban ƙasa ka sauka tun da ba za ka iya ba, da dai makamantansu, wadda kuma da yawan su suke ganin cewa an zo ga magariyar cikewa, ba za su iya ci gaba da lamuntar shan wannan ukuba daga hannun shugabanninsu ba. Wannan motsi dai da alama wasu sace sharar fage ce game da yunkurin da ƙungiyoyin ma'aikata suka fara yi na ɗaura ɗamara domin shirin fitowa zanga-zanga mai ƙarfi a duka jihohin Najeriya nan da wasu 'yan kwanaki. Ko da dai a gefe guda akwai waɗanda suke yi wa ƙungiyar kwadagon wani irin kallo cewar kifi na ganin ka mai jar koma. Ga dai Mustapha Salisu Musa Fernandez.
An daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. 'Yan ƙungiyar ƙwadagon nan sun sha sa wa mutane rai akan za su ƙwatan musu 'yancinsu, amma sai a ce sun yi close door meeting sun janye. Tun lokacin su Adam Oshiomhole da Ayuba Wabba aka ɗan taɓuka wani abu. Zanga-zangar da suka yi lokacin je suka je jihar Imo aka ɗan sassaɓa wa shi shugaban nasu kamanni, shikenan suka zo suka ɗan yi wannan zanga-zangar. Ɗan ƙwadago ba wani abu da zai yi dan talaka, kuma su ƙananan ma'aikatan su sani cewa ba su da wani 'yanci.
Ba kuma ku ne kuke kallon haka ba, duba da ƙungiya ce dama wacce take da hurumi da ma'aikata.
Domin yanzu ko ma wane ihu za su yi, in ma an ƙara musu albashin, Adamu, yanzu ko 200,000 ake baka, wallahi ba za ta ishe ka kai solving ɗin problem ɗinka a wata ɗaya ba. Saboda haka mu mun miƙa kukanmu ga Allah. Dama ai na sha faɗa, talaka da Kwankwaso su ne matsalar ƙasar nan. Yanzu da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi sun haɗu, da mun kai wannan ƙadamin, da talakan bai karɓi taliya da shinkafa da atamfa ba, ai da bai shiga wannan ha'ila ha'ula'in ba.
Yawa jam'iyyar ka ta APC wara'a kenan.
PRP na zo na tsaya takara, amma aka dinka ce min Malam Aminu ya mutu da mukullinsa. To Allah ya jaddada masa rahama, amma yanzu su waɗanda suke wannan maganar ga su da ransu kuma ana gana musu azaba. Ni ban taɓa ganin gwamnatin da take azabtar da talakanta da yunwa irin wannan gwamnatin ba.
Honorable Mustapha Fernandes kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Irin wannan yanayi na tsanani dai masu tsinkaye da dama sun sha haskawa gwamnatin cewa za ta faru fa, domin lallai fa an kai mutanen ƙasa bango, kuma muddin gwamnati bata canja salo tare da kawo mafita game da wannan hali da ake ciki ba, to akwai yiwuwar a zo gabar da ba a fata, wadda kuma ana iya cewa wannan ce gabar da masu hasashen ke faɗi, tunda dai da alama kusan kowane talakan ƙasa ya gamsu cewa haƙurin baya yi masa rana, illa ma dai ƙara jefa shi a ƙangin bauta.
Ana kukan targaɗe ne, sai kuma ga zancen karaya tana neman samuwa, domin a kullum sai ka ji wasu matakai daga masu ruwa da tsaki kan walwalar talaka, wadda matakan babu abin da suke karawa illa jefa talakan a kunci da tsadar rayuwa. A yau ne dai direbobin tankokin dakon man fetur suka tsunduma yajin aiki sakamakon rashin samun gamsashen bayani daga kamfanin mai na ƙasa NNPC a game da tsadar da suke fuskanta a fannoni daban-daban na hada-hadar man fetur, duk da tsarin deregulation na barin kasuwa ta yi halinta ba tare da wani katsalandan daga gwamnati ba, wanda hakan ya biyo bayan taɓarɓarewar tattalin arzikin da ƙasar ta faɗa. Irin wannan ce ta sanya masu hamayya ke ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin ta shugaba Tinubu, musamman ma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a PDP Atiku Abubakar, wanda ya ce manufofin da Tinubun ke amfani da su tun daga kan karya darajar naira zuwa kan matakan sabunta tattalin arziki alamomi ne na rashin iya siddi, kuma babu abin da za su haifar game da makomar Najeriya face ganin duhun dukununu. Shin ko akwai wata mafita daga motsin da masu mulkin ke yi a yanzu? Matashi Musa Muhammad Dalawa mai biredi ya leko ɗauke da wani tambihi.
Yau mai girma shugaban ƙasa ya taya ni, ya ce yana kira ga masu girma gwamnonin tarayyar Najeriya da shi kansa, ya ce zai yi koyi da abin da mai girma Injiniya Abba Kabir yau yake yi a jihar Kano. Su ma gwamnonin tarayyar Najeriya yau su yi koyi da abin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi a jihar Kano. Yau mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwal, ya zama tauraro wadda za a dinga koyi da shi a Najeriya baki ɗaya. Babu abin da zamu cewa Allah, mu 'yan jihar Kano sai dai godiya.
Wannan abin da kake cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya yi har shugaban ƙasar Najeriya ya ce ai koyi da shi, menene?
Wannan abubuwa jin kai da duk abin da zai taso al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf so yake ga al'ummar jihar Kano sun samu sassauci. Irin wannan ce ta faru a hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado. Wannan wani hanya ce ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya seta Muhuyi Magaji Rimin Gado dan ya je ya duba ya ga me ke faruwa a jihar Kano, yake bi yake buɗe sto domin al'ummar jihar Kano su ji daɗi. To kaga irin wannan abubuwan da ake yi, babu abin da zamu cewa Allah sai dai godiya.
Ai duk da ana buɗe sto ɗin, har yanzu abincin da yana nan a yanda yake, bai sako ƙasa.
Ka sani fa yanzu fa mai girma gwamna ya kira Aliko Dangote, ya ce su zo su zauna, domin shi ne ɗan kasuwa na arewacin Najeriya, kai na ma Afirka baki ɗaya. Ya kira shi da shi da Abdulsamad Isyaku Rabiu, ya ce ku zo mu zauna mu ga me yake jawo halin tsadar rayuwar nan ne. Yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ba jihar Kano ake ba, Najeriya gaba ɗaya. In Allah ya yarda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya huce gaba, in Allah ya yarda kowa zai samu sassauci a rayuwar Najeriya.
Matashi Musa Muhammad Dalawa mai biredi, ɗan siyasa a jihar Kano. Bahaushe dai ya ce idan dukan yayyawa na ka akan kare, tunda kowace matsala ana alakanta tushen samuwarta da manufofin gwamnati. Kamar yadda aka sani, gwamnatin a kullum cewa take tana aiki tukuru domin ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Sai dai fa talakawa da dama na faɗin mu gani a ƙasa, wai ana biki a gidan sukari. Asar wannan daga gwamnatin, wasu daga cikin mabiyanta cewa suke ta fito a aikace sakamakon irin matakan da shugaban ƙasar ya fara ɗauka a 'yan kwanakin baya na dakatar da wasu daga cikin mukarrabai a kunshin gwamnatinsa sakamakon zarginsu da aka yi da ayyukan rashawa. Ko da dai shi ma hakan a wajen wasu 'yan siyasar irin su Mustapha Mai Royal ta gina ne bata shiga ba, kurum ta da ƙura ne a zahiri, amma a ƙarƙashin ƙasa tuni aka ƙulla abota tsakanin damo da guza.
Abun mamaki da ya ɗaure mun kai, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi zuwa taro Addis Ababa, taron African Union. Wani tudu wani gangare, sai muka ga a cikin 'yan rakiyarsa akwai tsohuwar Minister for Humanitarian Betta Edu. Wannan minista kowa ya riga ya san tana ƙarƙashin tuhuma a hannun EFCC, wanda EFCC ta ba da belinta, kuma sannan passport ɗinta ma yana hannun EFCC. Amma ba mu sanya aka yi har ya kasance a ina ta samu passport ɗin ma da ta tafi raka mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma wannan yana nuna cewar ita Betta Edu 'yan lele ce a wajen mai girma Bola Ahmed Tinubu. Domin idan ka ɗau ita Ministry for Humanitarian a baya, lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai Sadiya Umar Farouq ta riƙe wajen. Kuma ita ma EFCC yanzu tana tuhumar ta akan kes ɗin naira biliyan 37. Amma daga ka binkita labarin sai ka ga a'a, wai wani ɗan kwangila ne Mr. James Okwe, aka biya shi kuɗin kwangilarsa, ya je ya fitar da wani ba'arun kuɗi daga ciki daga banki cash a cikin jakunkuna, sai EFCC suke tuhumarsa da yayi money laundering. To don haka me gamin biri da gada na cewar ita Sadiya Umar Farouq Dan an biya wani ɗan kwangila cewa za a kira ta a tuhume ta, wanda kuma binciken mu ya nuna mana cewar lokacin da aka biya wannan ɗan kwangilar, wannan kuɗaɗe nasa ya je ya fitar da su in cash, lokacin ba Sadiya Umar Farouq take shugabantar wannan ministry ɗin ba. Amma yau Betta Edu an kama ta dumu-dumu, an yi transfer ɗin kuɗaɗe naira miliyan 585 zuwa private account, amma yau ta kasance 'yan lele ta mai girma Bola Ahmed Tinubu a cikin masu raka shi Addis Ababa.
Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo kan dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, wanda takwaransa Mustapha Ya'u ya leƙo daga 'yan kaba domin jinjinawa ƙoƙarin gwamna Abba Kabiru Yusuf da mukarrabansa bisa ayyukan alherin da ya ce suna yi wa mutanen Kano ta fuskoki da dama.
Girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mataimakinsa kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo, bisa irin ayyukan alkhairi da suke zazzagowa a jihar Kano, musamman halin da al'umma suke ciki na matsin rayuwa, irin abubuwan da suke ta bujurowa da su domin sassautawa al'umma a wannan hali da suke ciki.
Kamar me da me suka bujuro da shi domin samar al'ummar sauƙi?
Idan aka kalli ayyukan da suke, musamman harkar ilimi, wanda dama shine ita jigon gwamnatin, da harkar lafiya, kai ilimi idan ka kalle ta a jihar Kano an samu ci gaba mara misaltuwa.
Ilimi za a ci shi ne idan ba a ci an ƙoshi ba?
Kullum tunanin su shine ya za a yi su samarwa da mutane sauƙi akan wannan hali da, domin kowa ya sani a zagaye da aka yi na portfolio local government, duk inda aka je shi ake samu akan podium yana gabatar da tanade-tanaden jam'iyyar ANPP a jihar Kano. Wannan shine Alhaji Musa Nuhu Yankaba. Wannan kuduri da mai girma gwamna ya ɗauka na kan cewa duk mutumin da aka ba mukami matuƙar ba zai taimaki al'umma ba, to ya ajiye wannan kujera. So ina ganin idan Allah Ubangiji ya sa girma gwamna ya sahale wannan bawan Allah ya zama zababben ciyaman din karamar hukumar Nasarawa, to in Allah da an ajiye ƙwarai a gurbinta.
Kalaman na Mustapha Ya'u Yankaba na zuwa ne a gabar da shi ma Abba Mai Walda Gidan Magina ya leƙo yana yin shagube da ƙarawa daban 'yan jam'iyyar APC da jagororinsu makuba tun bayan faɗuwa a fafatawar da suka yi da jam'iyyarsu ta NNPP.
Ya zama dole in jajanta wa tsohon gwamna falle ɗaya, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma sannan shugaban jam'iyyar APC na wata 6. Yau ba wani aiki da kake a tarayyar Najeriya, kai a zargin ma da muke, aikin jam'iyyar ma da aka kai ka kai ba shi kake ba, kashe jam'iyyar APC kake. Waye ya aike ka a ce Albabu ya dinka nuna ga a TikTok kuna wa mutane comedy? Idan harkar comedy nan kuke so, to ka bari mu kira Badamasi na Buraska ya shirya maka kwana 90, ko kuma ya shirya maka gidan Badamasi, zai fi alkhairi.
Me yasa tunda kun riga kun karɓi mulki a gwamnatin jihar Kano kuma ba za ku ƙyale su sarara ba?
Wannan mutumin cewa ye idan aka yi musu shaɗi sai bayan shekara ɗaya suke da su rama shaɗi. To mu ma shekarar ta zo, Abdullahi Umar Ganduje, da za mu rama shaɗi a bayan ka kamar yadda kai wa al'ummar jihar Kano. Kuma sannan ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, lalle ka tsaurara bincike akan kalaman Albaba na cewa duk council meeting ɗin da ake yi ya nemi musu rikodin yana kai musu.
Abba Mai Walda Gidan Magina kenan, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram a jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu koma kan zancen cece-kucen da ake yi game da sakin Murja Kunya da ake zargin gwamnatin jihar Kano ta sa an yi daga gidan gyaran hali. Amma kafin haka bari mu leƙa wasu ƙananan hukumomi domin jin motsin siyasar su, wadda za mu fara da mutanen garin Falali da suka yi tattakin ziyara zuwa ga tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP, wato Honorable Suyudi Nasir Ziyara, domin neman ɗaukinsa kan yadda aka danne musu wasu haƙoƙi, kamar yadda Sabi'u Muhammad Falali ke ƙarin haske.
Honorable, wannan tawaga da kake ganin mun ne daga garin Falali, muka kawo ma kukanmu akan gonannakinmu da aka ƙwace mana, wani babba da jaka ya haɗa baki da wasu mutane suka handame mana. Mun ji alkhairan da kake yi da ta kai da Sumaila, wannan shine dalilin da yasa muka yo zuga muka kawo ma kukanmu, ko Allah zai sa a dace a karɓo mana haƙƙinmu, wato gonannakinmu da aka ƙwace. Shine dalilin da yasa muka kawo ma kuka. Duk zugan nan da kake gani dalilin zuwan mu kenan. Allah ya sa za a dace.
Kammala jawabin Sabiu Muhammad ɗin, sai shi ma Suyuɗi Nasir Ziyara ya fara magantuwa akan irin yadda za su shigo cikin lamarin waɗannan mutane domin share musu hawaye.
Mutanen Falali, ina godiya da kuka kamun wannan ziyara da kuma kuka. Wannan gona ta marayu da kuka ce wani babba da jaka ya haɗa baki da waɗansu mutane sun handime gonar marayu. Wannan gona an ce daga dam ɗin Falali sai ta kai har Fajewa.
Haka yake.
To wannan gona idan Allah ya so ya yarda, duk wanda yake da gona a wajen wanda an ƙwace masa ya rubuta takarda ya faɗi iya gonarsa, Idan ya faɗa sai ya bewa Malam Ibrahim. Za mu je mu ɗauki lauya daga nan har Supreme Court. Za mu kai wannan ƙara. Ita Supreme Court ba sa'ar yaro ba ce.
Gaskiya ne.
Supreme Court tana sauke shugaban ƙasa. Bare sanata je kana yi ka.
Gaskiya ne.
Gaba da addu'a, idan Allah so ya yarda gonakinku za su dawo hannunku.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP. Da yake zancen hidimtawa jama'a ake yi, shi ma tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Abdulsalam AA Zaura ya kai ɗauki na gudunmawar kuɗi ga makarantar Islamiyya ta Ihya'u Ulumuddin da ke Durumin Zungura, har ma wakilinsa Ɗahiru Ahmad Mai Dadu ya yi ƙarin haske.
Cikin irin wannan sha'ani na gayyata wanda ake mana na munasaba ta Alƙur'ani mai girma, Asabar ɗin nan da ta wuce mun sami gayyata na wannan makaranta Ihya'u Ulumuddin da ke Durumin Zungura a nan Ya Kasai, wanda na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a wannan guri, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bani umarnin in ambata cewar ya ba da gudunmawarsa ta naira 200,000 domin tallafa wannan makaranta. Nake so in gabatar da wannan kuɗaɗe naira 200,000 ga shugaban wannan makaranta, Alhaji Rabi'u Tukur Ya Kasai, ta Ihya'u Ulumuddin Islamiyya.
Raba bakin Ɗahiru Ahmad Mai Wudadin sai muka ji shi ma shugaban makarantar Malam Tukur Muhammad yana jawabin godiya bisa wannan girmamawa da ya ce AA Zauren yayi ga wannan gayyatar da suka yi masa.
Ba ma wannan karɓar kuɗi shine farin ciki a gurinmu ba. Hakika amsa gayyatar cewar a zo a amsa roƙon da muka gayyatar a zo gurin, to wannan kawai ya ishe mu farin ciki. Hakika daman muna jin kuma muna ganin irin alkhairan da ainihin wannan gidauniya ta Abdulsalam Abdulkarim take yi na tallafawa ainihin makarantu na Islamiyya, musamman janibi na Alƙur'ani. To kuma mu ma gashi Allah subhanahu wataala ya azarta mu da samun wannan tallafi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara albarka, Allah ya idda nufi dukkanin abin da ake nema na alkhairi Allah ka bayar. Alhaji Zahiru Mai Huddadu, babban khadimi na ainihin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kai kuma da kake sula, Allah ƙara tariki, Allah ƙara ci gaba.
Malam Tukur Muhammad kenan, shugaban makarantar Islamiyya ta Ihya'ud Ulumuddin da ke Kano. Su kuwa matasan karamar hukumar Gabasawa sako suka turo ta bakin Muktar M Haladu zuwa ga mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Mai girma sanata, saƙon matasan mazaɓar Gabasawa a ƙaramar hukumar Gabasawa zuwa gare ka shine matasa sun baka gudunmawa a wannan yanki na mazaɓar Gabasawa a lokacin da kake buƙatar gudunmawarsu, dan akwatuna 24 a wannan mazaɓa mai albarka, adadin masu zaɓe kimanin 11,770 duk kai suka kaɗa wannan ƙuri'a a wannan mazaɓa. Don haka nake kira ga mai girma sanata da ka dubi wannan mazaɓa, irin ayyukan alkhairin da kake yi a Kano ta Arewa, a tuna da wannan mazaɓa. Ƙarancin makarantu na gaba da secondary, tertiary institution sun yi karanci a wannan yanki. In ka taso tun daga jihar Jigawa, tun daga karamar hukumar Gumel, sai ka dangana da birnin Kano, zaka iya samun makarantar gaba da secondary. Da wannan dama nake amfani nake kira ga mai girma sanata a daure a duba wannan lamari, a kawo makarantar gaba da sakandare cikin garin Gabasawa don samun ingantaccen ilimi, saboda shi ka ba muhimmanci a wannan tafiya taka. Akwai alkawari na gina stadium wanda an yi stadium a garin Zakirai, mu ma ya mana alkawari, har yau mai girma sanata bai cika mana wani alkawari namu ba, kuma ba mu fasa bin shi a siyasance ba. Har yau, har gobe, har jibi muna tare da shi.
Muktar M. Haladu kenan daga ƙungiyar cigaban matasan karamar hukumar Gabasawa. Su ma dai mutanen Dala suna da nasu aiken ga nasu wakilin na majalisar tarayya, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, biyo bayan zaren da aka fara nadawa tsakaninsa da 'yan Kwankwasiya na Gidi, wadda a cewar Jamilu Shehu Bakin Ruwa, Madakin ya zama kaza ciki goge bakin ki.
Wai yau a ƙaramar hukumar Dala, wai Aliyu Sani Madakin Gini ko yaransa su ne za su ce wai Kwankwaso ya musu butulci? Ali ya taimaki Kwankwaso, Kwankwaso ya watsa mai ƙasa a ido. Ali Sani Madakin Gini zuwa ya same ni, ni ɗinnan a Kwankwasiya. Ina daga cikin 'yan kwamitin da muka karɓe shi bayan ya baro jam'iyyar AC sun gama caje shi. A cikin jam'iyyar Kwankwasiya ya fara cin zaɓe. Yau duk wani taimako da aka yi masa ba wanda ya san shi a siyasa sai da shigo Kwankwasiya. A Kwankwasiya ya fara cin zaɓe. A Kwankwasiya duk wanda ya san sunansa ya san sunansa. Wai yau abun mamaki kuke magana cewa wai Kwankwaso ya ci amanar Ali Sani Madakin Gini. Wai har ake rubuce-rubuce a social media, yaran Ali Madakin Gini suke cin mutuncin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da mun ɗauka Saƙon ba naka ba ne, sai da muka ga ka tara yaran naka a gidanka kana gaya musu abin da suke faɗa a social media muka yarda saƙonka ne. Saboda haka wannan layi an shata shi, kuma ina so in tabbatar maka hanyar da aka bi aka fitar da kantoma na ƙaramar hukumar Dala ita ake bi a tintalital. Jagora Kwankwaso yake turo mana kai, muke yin ka a matsayin dole ba yanda muka iya saboda biyayya da muke wa jagora. Mu ɗin nan mu muka yi duk abin da muka yi, amma idan ka tashi zuwa taimakon mutane a ƙaramar hukumar Dala, iya 'yan gidanka kake taimaka, tunda sun ce rigimar za a yi sai a yi.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a Kano. Da wannan ne kuma za mu shiga batun cece kucen da ake yi kan sakin Murja Kunya daga gidan ajiya da gyaran hali bayan fafutukar da hukumar Hizba ta gama yi kenan wajen ganin ta tsaftace tarbiyyar matasan Kano, musamman masu amfani da shafukan sada zumunta. Kalaman Shehu Isa Direba suna ɗauke da ƙarin bayani.
An ci mutuncin addini kuma an taɓa kima ta hukumar Hizba, musamman shi jagoranta Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda duniyar musulunci tana alfahari da shi. Amma yau an wayi gari wannan hukuma wadda duk wani gwamna da aka yi a jihar Kano ba gwamnan da bai bata kima da daraja ba, domin jihar Kano jiha ce ta addini. Amma a wayi gari wannan hukuma ta kama tunanin baɗala, mai shari'a ice a ajiye ta a kurkuku, amma ana zargin gwamnati ta bada umarni cewa wai a sake ta, a fidda ita daga gidan kurkuku ba tare da ta yi wa'adin da aka ɗeban mata ba. Wannan kaskantar da hukumar Hizba ne. Da haka muna kira ga shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, bisa kimarsa da darajarsa a jihar Kano, ya fito igaya duniya ya yi murabu domin kimarsa ta ɗore kuma kimar hukumar Hizba ta ɗore. Kuma wannan ne dalilin da ya sa mu muke da shakkun haɗuwarmu da waɗannan mutanen, domin mutane ne waɗanda ba sa kimanta addini. Shi sa kaga mun yadda mu bi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shi ake kira Khadimul Islam wal Muslimina, shine isan daraja addini. Kuma wato ba a yi wani gwamna wanda bai kimanta wannan hukuma ba. Idan zan iya tunawa, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, iyalinsa suka zo za a yi bikin ɗansa a nan Sokoto Road, aka kafa ganguna za a yi kiɗa, yana gwamna. Malam Abubakar Rabo yana mataimakin kwamandan Hizba, izo ice ba za a yi wannan kiɗan ba. Matar wannan gwamnan, Malam Ibrahim Shekarau, ta kira gwamnan a waya ta ce masa ga abin da yake faruwa. Gwamna ice baya shiga hulɗar hukumar Hizba domin harkar addini ce, ita ce take gaba da komai. Dole aka tashi wannan kiɗan. Wannan shine da'a, shine mutunta addinin mu.
Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Sai dai kuma a wajen hadiman gwamnatin NNPP a fannin yaɗa labarai, ba fa gwamna ne ya sa aka saki Murja Kunya ba. Kawai dai kwamishinan shari'a shine ya bayar da umarnin sakin ta ga jami'an tsaro domin faɗaɗa bincike kan wata sabuwar tuhumar da ake mata, kamar yadda babban Alhaji Sagagi ke shaidawa duniya.
Murja Hizba ta kama ta. Hizba ta yi rubutu ta tura wa alkali, ta fita da hannun Hizba. Shi kuma alkali ya tura Murja prison zuwa 19 ga wata. Wani kes na daban aka sake kai wa jami'an tsaro akan Murja. Jami'an tsaro suka tafi suka je suka nemi a ba su Murja domin su ci gaba da bincike akan wannan kuma kes da aka sake kawo ta. Jami'an tsaro aka ba wa Murjanatu, kuma jami'an tsaro su za su komar da Murjanatu kotu gobe. Don haka ba gwamnan Kano ne ya ce a fito da Murja ba, aiki ne kuma mai girma Tana hannun jami'an tsaro, amma kuma mai girma gwamna ya ce shi a gwamnatinsa ba zai sa wa alƙalai baki ba, ba zai sa wa 'yan sanda baki ba a dukkan abin da suke gudanar da shari'a su.
Ina Murjan take?
Da haka isu isu suke gudanar da shari'a su akan Murja, kuma su za su ɗauki Murja su kai ta kotu. Alƙali abin da ya sake yanke mata, in zai mai da ita prison ya mai da ita, in kuma ya yarda da gamsasshen amsa na abin da suka gaya masa,
Alƙalin ya ce shi ba shi ya bada wannan umarnin a sake ta ba.
Su kotu su suke da hurumin su kai Murja, kuma jami'an tsaro suka je suka nemi za su yi bincike akan ta, aka ba da Murja. Kwamishinan shari'a yana da hurumi, kuma ba yadda za a yi kwamishinan shari'a ya abu babu alƙali.
Yanzu kwamishinan shari'a ne da ya sa aka saki Murja?
Wannan umarnin kwamishinan shari'a ne, ya ce jami'an tsaro ne suke bincike akan Murja, aka ba su umarni su je su fito da Murja su ci gaba da bincike akan Murja.
Shi ya ba da umarnin jami'an tsaro su je su ci gaba da bincike kenan.
Idan bai ba da umarni ba za a yi.
Babban Alhaji Sagagi kenan, guda cikin hadiman gwamnatin NNPP Kwankwasiya a jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun ɗauki kalaman Honorable Ilyasu Sabo Santsi daga mazaɓar Joda, wanda yake jinjinawa ƙoƙarin wani jagoran su da ya ce shine ya yi ta faɗi tashi tun ana shari'a har nasara ta tabbata ga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Kwamitin kula da walwala da ci gaban al'umma na mazaɓar Joda da Zugaci suna miƙa saƙon godiya ta musamman ga jagoran su Honorable Hamisu Tsoho Zugaci. Wannan jagora yana Iya gwargwadonsa a waɗannan mazaɓu don ganin waɗannan mazaɓu sun ci gaba. Bawan Allah nan tun da aka tafi shari'a yake ta faman ɗawainiyar yin addu'o'i da yanka don Allah ya ba mai girma gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara, kamo tribunal court, kamo appeal court, har zuwa kotun koli. Bawan Allah nan bai daina yin addu'o'i ba, yana yanka sai da aka samu aka kai ga nasara. Bawan Allah nan bai tsaya iya haka ba, duk juma'a ke ya tara malamai an yi addu'a, Allah ya kara Abba lafiya, ya kara ba ya ci gaba, ya kara kare ga makiya. Bawan Allah nan muna kira a gare ka da ka zo ka tsaya mana takarar ciyaman wannan yanki namu na kudancin Gabasawa, mazaɓar Joɗar Zugaci, domin Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa waɗannan mazaɓu namu albarka don kaiwa ga nasararka. Samun kujerarka ta ciyaman shine samun nasarorin Joɗa da Zugaci. Umarni muke baka, ba shawara muke baka ba.
Iliyasu Sabo Santsi kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Gabasawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.